Kurman allo.
Allah duk kayan da aka siya ka tabbatar da cewa an ba ku ba ba shi. Allah ya kuɗin ne.
Ba za a bayar ba. Ƙarfi ya ci.
Ƙarfi ya ci.
Ƙwarai kuwa.
Kuɗinka ne ko kuɗin mu? Da Allah malam, da Allah ban kuɗin mu da Allah. Duka na za ka yi? Kai, ya ban kuɗi na mana.
Kai, ka ɗauka a jihuna ɗaya ke da na gama gari irin ku.
Ka kai Allah ya sa. Insha Allah sai ka gama daga manka.
Allah ka yi
Ni ka'ida ne.
Bara ƙaro muku maganin. Bari kawai mu haɗe shi kawai.
To ban su ba.
Haka ne.
Ya haka ne abokina. Why?
Na gode ma.
Kai. Kare na ne. Alhaji tsaya. Ba kai za ka buɗe ba, ai kai oga ne.
Ko anti a makaranta.
Kai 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 kai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faisal, wannan irin ɗabi'a ce haka? Gaskiya wannan ba ɗabi'an addinin musulunci ba ne. Musulunci bai koya mana haka ba. Me haka? Sai ka ce ba ɗan musulmi ba? Za ka shigo mana gida kana fito?
Ni za ki raina? Gidan iyayenki ne nan ko kuma gidan yayana? Saboda baki da kunya ni ke gaya wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kake gaya wannan mugayen kalaman? Saboda nan gidan wanka ne? Saboda nan gidan wanka zaka tsaya kana gaya ma irin wannan mugayen kalaman? Sa'ar ka ce ni? Ko baka cin hayyacinka ne Faisal?
An gaya miki. Wace ce ki? Yar marasa mutunci.
Haba Faisal, ya za ka ringa gaya wa anti wa'innan kalaman? Sai ka ce kana magana da sa'ar ka?
Yau!
Ki haƙuri anti. Ki haƙuri.
Gaskiyar ki ba za ki so a fito da wannan ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Na yi nadama, ki sa a sake ni na tafi gida, ki haƙuri.
Au, wai kana nufin a barka ka tafi gida ka shiru baka ƙara ba? To ai lokaci bai yi ba. Da saura.
Ba zan ƙara aikata komai ba.
Kaga mai da shi. Mai da shi.
Na ce maka lokaci bai yi ba.
Tashi, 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 tashi.
Je mu je mu je. Go.
Kar ka hankali.
A nan? A nan ya hankali. Ai ba da ya zo.
Dakta, akwai saƙon Alhaji, na bar
To Hajiya, godiya nake.
Ko zan turo maka wannan nasa.
Wato Alhaji Yusuf.
Ina jin ka.
Amin. Alhaji Aminu.
Yi masa zancen.
Ni abin da ban gane ba, abin da yake ci mutuwa ƙwarya. Tsabar rashin iya business da rashin sanin business da yake damun ƙwaƙwalwa kashe yake damuna. Ya za mu je mu kawo kaya mu zuba riba, muna so mu ci riba yadda ya kamata, kai kuma ka je kawo irin wannan kayan kuma karya suka ci riba yar kaɗan, mu kana ɓata mana kasuwa saboda bi.
Ya kuke so ne?
Kaga, mu abin da muke so da kai. Kullum kai kana rena mana hankali, kana nuna mana kai na Allah ne baki mu kai ba. Amma ya kamata ka sayaya mana, ya kamata ka ɗaga mana ƙafa a sha'anin kasuwancin.
To, irin wannan kasuwancin da kuke magana a kansa ba kasuwanci ne komai ba illa kasuwancin da ake cin riba.
Riba? A'a, ƙyale shi Yusuf. Kyale shi Yusuf, yi magana sa.
Riba mana, ai riba kuke ci. Ni abin da nake shine abin da kasuwa take buƙata shi nake siyowa kamar sauran kowa. Amma bambancin mu shine ina sa riba kalila. Kayana su kare in je in kuma siyo wasu. Kuma kuna siyo abin da kasuwa take buƙata domin ku siyar. Bambancin mu ko sai ku tsawwala riba kan riba har ya zama riba. A gaskiya ni ba za a haɗa baki da ni domin a gallaza al'umma ba. Kayan da nake kawowa alhamdulillah ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ina sa 'yan riba kuma ina samu in siyar in koma in siyo wasu in kuma siyarwa wanda suka tsawwala suna nan jaɓa da nasu.
Ba ka da business ethic ko kaɗan, ba ka da business ethic. Ai su kayan aka kawo su so ake a ci riba yadda ya kamata, amma kai haka kurin ka zo kan har ma mu ne muke cin riba? Na ce mu ne muke cin riba?
A ƙyale shi Alhaji. A abin da nake so da kai, na rantse da Allah, na rantse ka ga mun da ke ganin mu, wallahi tallahi mu kanmu tsoron kanmu da kanmu muke, kuma tausaya maka muke. Kai baka gama gogewa baka san sha'anin duniya ba, wallahi ka bi ma a hankali. Idan kuma ka ki akan wannan abin ranka zai ɓaci, wallahi tallahi ranka zai ɓaci.
To ni na hana? Ba magana tsoro ba ne.
Wala baka da kunya.
Alhaji Madu, Alhaji Yusuf, na san kun girme ni amma magana ce ta gaskiya ake.
To.
Amma wannan kai fuffukar da kake yi, na haɗu da irin wanda suka fi ka basu komai a kaina ba, Allah ne. Menene?
Ba mu doki na shi.
A'a, a nan gurin.
Wallahi Wallahi
ai mu wuce nan a nan gurin. a'a, wallahi Allah. Ina zuwa Yusuf. Ba ruwanka.
Ni ba akan business ina, ni akan business ina jina nake yi. Na rantse da Allah kamar
kwantar da hankalinka.
Kai ba an ce mahaukaci ba warkewa, ai sai dai ya samu
To. Abu ma kuma har da mahaukaci.
Za ga mahaukaci.
Ka ma kira mahaukaci a ciki?
Za ga mahaukaci.
Da jaka kira mahaukaci a ciki.
Alhaji Yusuf.
Da ya ce zai doki.
To shi kenan. A'a, kai wa Allah. Mu tafi. Eh shi kenan mu je. Hako.
Za
Ka kyauta. Ka kyauta shi ko? Kuma ina zuwa ba yana magana wani wace riba yar kaɗan ba. Har abada ba za ka yi ba. Kai har abada ba za ka yi ba. Haka za ka zauna. Tunda kana magana wani wai yar kaɗan yar kaɗan. Ka ci riba isasshiya, ka ci ka tada kai shine abin da ake nema. Amma tunda ka faɗa haka shikenan.
Allah ya ba mu sa'a.
Mu je Yusuf. Mu je. Rabu da shi. Mu je.
Ka ji dai abin da yake faruwa.
Wato gaskiya lamarin duniyar nan akwai abin mamaki. Wai me isa mutane suke wasa da lahirarsu ne?
Irin su Alhaji Madu ba Allah a ransu. Riba da algus ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Kiyama da ake ce musu za ta tsaya, gani suke kawai faɗi ne, ba gaske ba ne.
Wannan gaskiya ne. Yawancin mutane haka suke gudanar da rayuwarsu. Amma ni shawarar da zan baka shine wannan hanyar da ka ɗauko ka tsaya daram a kanta, kar ka yadda ka sauka.
Insha Allah.
Eh, ban ce ka musu biyayya ba, amma ka bi su a hankali. Ka san mutum mugun ice ne, baka san ta hanyar da zai bullo maka ba. Kuma kar ka yadda ka yi wa wani biyayya wajen saɓa wa Ubangiji.
Gaskiya ne Hafiz, insha Allahu zan tsaya a wannan dai hanyar da ka sani.
Allah ya sa mu dace.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa.
Wannan su ne magungunan da za ka yi amfani da su. Kuma
Dai ruwan da za ka riƙa amfani da shi wajen sha, ya zamana an sa abin tsaftace shi. Ko da ba a amfani da abubuwan tsaftace ruwan ba, ko ɗan alum ne ya zamana ana sa saboda kashe wasu ɗan ƙwayoyin cututtuka. Sannan bugu da ƙari, dangane da abubuwan da za ka riƙa amfani da su wajen ci, za ka rage amfani da farin magi da gishiri. Sannan da sauran wasu abubuwan ma da zan maka bayani.
To shi kenan. Amma in ba watakila inda in na yi tafiye-tafiye nake shiga restaurant na ci abinci ba, gaskiya a gidana ba amfani da farin magi.
Duk da haka dai sai ka kiyaye ai.
To shi kenan. Wato cututtukan nan ne na zamani kawai sai addu'a.
To ya za a yi haka, haka abu yake ai.
To ya maganar test da ka ce?
Eh, yanzu abin da za mu je za a karɓi wajen test ɗin za mu karɓa sai mu baka. Allah ya sauke.
Ka gane? To saboda haka wannan shi ne abin da ke so ka gane.
Okay.
Kar ka ji komai, duk abin da za a gabatar. Ai na za a samu samu sai. Eh, a na gaya maka ba ga mutum. Aja ne, ina gajiya? Lafiya lau. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Kai.
Ya muke?
Ya aka ji da jama'a? Ka san fa su nasu ɓangaren shi ne ake ta wace wace da baya.
Ai shi ne.
To, wato abin da ya kawo. Magana ce akan wayannan sabbin kayayyaki da kamfani oda zai kawo. Wayannan kayayyakin mun zauna mun kula mun duba mun ga cewa ba su da abin da ake kira wato kaman availability a wannan ɓangaren namu. To da haka sai muka ga cewa to ya kamata ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mu zo mu same ka sai a yi 'yar gida. Eh, a duba yiwuwar a yi 'yar gida yadda mu abin da muke buƙata kai za ka tsaya mana ka shiga ka fita. A ba mu wato abin da ake kira kamar major distributors. Ya zama mu ne major distributors ɗin nan, mu rinka raba kayayyakin nan ga dukkanin mutanen da suka kamata. Ko ba haka ba?
Wannan shine a taƙaice.
Yawwa. Eh.
To na ji, amma ka san cewa kamfani da kanshi yake tsayawa ya tsaya ya dubi su wane ne suka cancanta a ɗauki kaya a ba su a matsayin su ne a distributors ɗin wannan kayan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ba ni da hurumin da zan iya cewa a ba wa ne ko kuma a hana wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai, a'a, Alhaji Madu, ni na ganin shi Alhaji Ali kamar bai fahimce ka ba.
To, eh. Now.
Wato abin da muke da buƙata, ka san shi mutum kana duba girmansa, sannan ka duba girman maganar da zaka zo masa da ita. To kai girmanka a cikin wannan lamari, ai ya fi ƙarfin a zauna da kai a ofis a ce za a yi magana. Shi yasa muka ce bari mu zo gida mu same ka.
Yawwa.
A mu in son samu mu ne, muna son mu samu fahimtar juna da kai. Daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10 za ka same su insha Allah.
Yo ai ka rage zance ma. Idan da akwai wani wato kamar katafaren fili da aka ware ake so a gina, to a yi mana magana mu shikenan sai mu kammala komai.
Ko da ko hotel yake so yi.
Haka ne. Ban sani ba ko dan dai a harka irin wannan ɗan ƙauye ne ni ban gama wayewa ba, amma zan so a ce ku yi min bayani dalla-dalla dai da zan fahimta, don gaskiya ban fahimci bayanin ku ba.
To ai bayanin dama abin da muke nufi ko kuwa
Kaga abin da muke so da kai, sabgan nan mu samu mu haɗu mu da mu da kai. A taƙaice ba tsaya za muna ta kwana-kwana ba.
ba haɗa ƙarfi da ƙarfi.
A haɗa ƙarfi mu masu ƙarfin kai kuma ƙarfa in aka haɗa to kowaye za mu sha gaban sha wannan kamfani.
Eh, da ƙarshen wata ya ji alat ba?
Kuma duk ƙarshen wata, duk ƙarshen wata sai ji alat.
Eh, sai ka ji alat.
Na fuskanci inda kuka dosa yanzu, amma a zahirin gaskiya sai dai ku yi haƙuri.
To na.
Saboda ni fa kuɗin da ake bani da ɗan allowance da nake samu ya ishe ni. Ba sai na sake harin wani abu bayan wannan. Saboda haka ina ganin gaskiya maganar da kuka zo min da ita nan ba hurumin ta ba ne, sai dai ku nemi wani mai yiwuwa za ku iya wannan da shi, amma ba ni.
To.
A magana ba ta ƙare ba ni da wani sauran magana da zan ƙara.
Ai amma Alhaji Ali kai mana haka ai mu fa rabon ne namu ya sa muka zo wajenka, amma wannan maganar ai tana nuna kamar za ka.
To ko dai ma dawo dai.
Ashe kai baki ban sani ba. Ai da an kawo musu ruwa sun sha.
A ba ku me.
Ba komai. Yawa sannu, ina gajiya, lafiya lau.
Ina wani?
To rabo dai an fi son rabon alheri.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To shi kenan.
Na gode ko?
To ma Mai waya ne to ina.
A ba da mu je kawai shikenan.
To to madalla madalla.
Mun gode Alhaji.
Uwar gida sai an jima. Yabba.
Ki kawo min titi da Allah.
Samira, bai kamata a ce kin ɗaga hankalinki ba akan Aminu. Aminu ki duba ki gani, babu abin da bayi mana. Daidai da kuɗin makarantar ƙannenki shi yake biya, yake ɗaukar ɗawainiyar. Amma da zarar ya ce zai yi aure, sai ki ce za ki ɗaga hankalinki?
Umma, babu bakin ciki na da tashin hankali na a ce in waye gari Aminu zai yi aure. Ina zamana ni kaɗai a cikin gidan nan. Ina sarrafa abina ni kaɗai a cikin gidan nan. A zo a ce wata ta shigo tana sarrafa shi kamar yadda nake sarrafa shi a baya. To wannan abun yana matuƙar ɗagan hankali, Umma.
Samira ba ki da hankali har yanzu. Yanzu da Aminu ya je ya nemo ta waje, ai gwara ya auro ya shigo miki da ita cikin gida, ko? Kuma fa ki tuna fa, Allah fa ya halatta mishi fa ya auri mata huɗu. Saboda shi ma yanda ake zuwa ake taransa ake baba oyoyo, shi ma ya zo ya tada a dinga ce mishi baba oyoyo a cikin gidan nan.
Umma, har da ke ma gori zaki ma?
Ai ba gori ne miki ba, magana ce ta gaskiya na gaya miki. Tunda na buɗe baki na gaya miki hakikaki, dole ne kuma in gaya miki. Kuma Aminu ni nan a yanzu Aminu in ya zo gida zan gaya masa cewar ya ƙaro guda biyu ku zama kuku huɗu, saboda ba za ki zauna kiki kaɗai ba.
Umma, tabbas na san Al'amin yana so na, yana ƙaunata. Duk wani ɗawainiyata da gudunmawa yana bani. Ina da tabbacin cewa ko bayan aurenmu ba zai bani in tozarta ba. Amma ni dai san ban san ganin shi da wata.
Ba ki san ganin shi da wata?
Tabbas.
To shi Allah subhanahu wata'ala yana son ganin shi. Don haka kuma Aminu dole ne miki kishiya ya zauna da ke da kishiyoyin, saboda shi ma su zo su ‘ya'yansa su dinga baba oyoyo ya ji daɗi a rayuwarsa. Ba gori ne miki ba. Kuku nawa na haifa? Kuku 12 na haifa. Ke ke kaɗai kika tsaya. Tunda da ke na gaya miki ke ba kya jin magana.
Kurman allo.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Sai na ji waya na ce to Allah sa da lafiya.
Ina fa lafiya. Haba Yusuf, ina lafiya. Yaro kankani sai gargala me yake yi. Dan abin da ya kamata a yi kurin sa hannu kurin za a yi a takarda. Ni ban gane tsiya irin wannan ba wallahi tallahi.
Wai ba Ali ba? To kwantar da hankalinka. Wannan yaro ta bayan fage ya kamata mu biyo masa.
A'a Yusuf, wani irin bayan fage? Wani irin bayan fage? Yaron da in ka buɗe wannan ƙofa sai ya toshe waccan. In ka toshe wannan din kuma sai ya buɗe wannan. Ta ina za mu wani irin bayan fage kuma?
In Allah yadda wannan hanyar ita ce ta ƙarshe tsakaninmu da shi akan wannan buƙata. Akwai matarsa, mahaifiyar matar, sarkasa kenan. Mayyar kuɗi ce, kuma ita take juya 'ya'yanta yadda ta ga dama. Saboda haka a shawarce Alhaji Madu, da ita ya kamata mu je mu haɗa kai. Duk abin da muke buƙata za mu samu ta ɓangarenta.
Iye?
Ai wuyarta kawai bata ga kuɗi ba.
To shikenan, to na ji. To yanzu waye ya kai ka san gidanta ko kuwa?
Sani kai.
Ka sani?
Ai
To mu tafi. A mu kama hanya mu tafi. Ba wannan ba za mu shiga ba da Yusuf.
Ni fa ban da matsala, lokacinka shine lokacin zuwan mu.
Yau lokacin yanzu ma mu tafi mana.
A'a, kwantar da hankalinka, komai a hankali ake bin sa. Zan je gida ina da uzuri, sai in dawo sai mu ga yadda za mu je.
To abin da za a yi. Ni yanzu shiga zan yi kawai abinci zan ci kurin ɗan kaɗan in canza kayana. Ka ce ka dawo. To wai kamar za mu ci abincin mu a nan.
Alhaji duk ka buka rikicewa, to da ya sa hannun nan kana auna riba da za.
Ka fa san komai kai wala ka cika lalata.
Wallahi na yi tuni na gano cewa buƙatar mu ta biya Allah da.
Ka cika lalata wallahi ni da to shikenan.
Ka jira ni, ka jira ni.
To zan jira ka. In wannan ne ai mai sauƙi ne.
Ba wani abun Allah.
Je ka huta ka zo mu tafi. Kaga da Allah ka bata mana lokaci.
A haba haba.
To.
Gaskiya ni ba na ƙarya don a so ni. Ban iya ƙarya ko ƙaryar arziki ba. Amma zan yi daidai abin da Allah ya sa na ga zan iya. Ba dan ba ni da shi ba ko kuma ba dan ina da shi ba. Wannan shi ne doron abin da na ɗauka wa rayuwata. Wato ita rayuwa in za ka yi soyayya ka yi tsakani da Allah. Kuma so baya taɓa tabbata sai da amana. Idan da amana za a samu kwanciyar hankali.
Idan ba amana, to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawa, bismillah.
Ka san babban burina ba zai wuce ko da yaushe in gan mu mun zama mata da miji muna zama na aure kamar yadda manzon Allah ya tanadar mana ba. Ni a nawa tunani ba wani ɗa namiji da zai zo min da maganar dukiya ko wani abu yana tunanin zai samu soyayyata, ba zai samu ba. Soyayyata kai na miƙa mawa, kuɗi ba zai taɓa ɗauka na in ba mu wani soyayyarka ba. Kuma abin da nake so ka gane shi soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, in za ka so mutum ka so shi don Allah, idan kuma za ka ƙi shi ka ƙi shi don Allah. Wannan hadisi ne ingantacce. Shi yasa ba na tunanin akwai wanda zai iya zuwa ya samu space a zuciyata.
A gaskiya na ji daɗin wannan magana ta. Hankali na ya ƙara kwanciya. Wannan ya sa zan ƙara zage dantse don ganin cewa hakan mu ta cimma ruwa. Ina ganin gwara mu tashi ki tafi gida, kar lokaci ya ƙure iyaye rai ya ɓaci. Kun ga ba za mu so ransu ya ɓaci ba, ko ba haka ba?
Haka ne. Ka san duk iyaye ɗa na gari burinsa ya faranta ma iyayensa. Ya kamata mu je saboda mun daɗe da fitowa.
Dama ai tun da wuri duk ɗan ƙwarai bai son ya ɓata wa iyayensa rai.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar ko ni. Ni tsoron Allah ya sa ban ni da damuwa koda koda a rai. Matsala ta matata, matsala ta sirkata, kurman allo. Kar da ki tauye mini haƙƙina ne, kar da ki sa